Saboda haka jama'a, kar mu dinga ɗaukan maganan karatu wani maganan yayi. Mu dinga ɗaukan karatu hanyar da za mu dinga gyara, muna zama mutanen kirki. Lokacin da ka ji abu da za ka gyara kawai ka tsaya ka gyara, kar ka ce sai ka je gida ka yi tunani. Ka gyara kawai, ka gyara. Abin da kake babu kyau ka daina, ka daina. Abin da kake ba kyau ka daina, ka daina. Wadda ka san mai kyau ne ba ka yi, ka roƙi Allah taimakonsa a kai, kuma ka tsayu a kai ka kama yi, baka san yaushe za a cin maka ba. To amma shi iya burinsa, iya burin shedan, iya burin shedan a ritsa da kai akan mummunan aiki. Haka annabi ya ce innamal a'malu bil kawatim, innamal a'malu bil kawatim, innamal a'malu bil kawatim. Wani daga cikin bayin Allah da muka zauna muka tattauna da su Malam Mahmud duk suna nan. Irin kwangilan gwamnatin nan ne. Kasan kwangila ce za a ce to za a yi abu kaza, za a gina makaranta ko za a yi kaza, kuɗin misali sai a ce naira miliyan 100. To a miliyan 100 din sai a yi aikin miliyan 30, miliyan 70 waɗanda suka ba da aikin sai a zo a raba. Allahu akbar. Da yawa da yawa irin kwangilolin kenan. Shi wadda zai ba da kwangilan kuma akwai abin da za a dawo mishi da shi. Wadda zai ba da kwangilan, su suka sa hannu, kai kuma dan kwangila da a sama hannu kayi komi kuma kai ka san ba a yi ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma abin da zai baka mamaki mana, kaga mutum ya doshi shekarun da annabi ya ce duk abin da ya haura su bonus ne, amma yana cikin irin waɗannan badakalar. Annabi ya ce shekarun al'ummata, galibin al'umman duk da su mutu ne tsakanin 60 zuwa 70. Don Allah malam, mutum ya shekara 50 ko 60 ya kusa ko bai kusa ba? Kai idan ka shekara 60 a duniya, a ce faɗi nawa da a ƙara maka, ka isa ka ƙara 60? A ce kai ka faɗi a ƙara maka, faɗi nawa da a ƙara maka. Kai ka kalli babanka in ya kai shekara 60, a ce faɗi yanzu kana ganin babanka zai ƙara nawa, za ka sake cewa 60? To kaga wannan abun wala duk shedan ne, wallahi duk shedan ne, wallahi duk shedan ne zai zo ya saka maka waɗannan abubuwan, ya gyara maka. Wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Kuma duk iya abun da zaka yi malam, duk iya abun da zaka yi, duk abun da ka san zaka yi, ka kiyaye hakkin wani. Annabi ya ce duk wanda ya tafi gaba ga Allah daga cikin ceton da annabi yake yi, duk laifin da ka je da shi, annabi ya ce zan yi iya abun da zan iya yi sai in ya fi ƙarfi na. Annabi ya ce amma ba na shiga maganan sata, ba na shiga maganan zalunci. Annabi ya ce in ka san akwai kayan wani a hannunka, ka mayar mishi kawai. In dai hakkin wani ne, ka mayar mishi kawai. Man kanat indahu mazlamatun li akihi min irbihi aw shay'in, annabi ya ce falyatahallalhu minhu al-yawma. Annabi ya ce yanzu ya tashi ya je ya mayar mishi. Amma ka je lahira, annabi ya ce babu ruwa. To irin wannan badakalan wai da haka mutum zai yi kuɗi. Saboda ka wancan kwangilan an yi kashe mu raba, waccan kwangilan an yi kashe mu raba, waccan kwangilan an yi kashe mu raba. Annabi ya ce fa inna zulumatu, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Wannan kuɗin zaluncin duhun da yake cikin kabari, inda za a ja kifiya a harba bata isa wucewa ta cikin duhun ba. Harma in bindiga aka ɗauka aka harba, harsashin bai isa Yahuda wannan duhun kuɗin jama'a da kacin ba, wallahi bai isa ya wuce ba wallahi. Malam hadisin Bukhari ne fa, ba kuɗin zakka wadda bai cire zakka ana sa shi a kabari. Annabi ya ce za a tayar mishi da waɗansu macizai masu mugun dafi guda biyu su tashi tsaye a kan shi, su ce mishi mu ne dukiyarka da ka hana zakka. Wannan fa kuɗinsa ne, kuɗinsa ne. Ya cire zakkan ne ya bayar, bai bayar ba. Wannan hakkin zakka da bai bayar ba, amma kuɗinsa ne, kuɗinsa ne. Za a rikidar da su su zama miyagun macizai a cikin kabari, balle kuma ba kuɗinsa ba. Kuma kaga doktor, ko fa tambaya da ake idan mutum ya mutu ba shi kawai ake tambaya, ana tambayan su waye cuta.
To kaga wannan duk sakan shedan ne. Wallahi wannan kuɗin idan an sauke maka tirela a ƙofar gidanka kai shiga da shi gida, na rantse da Allah in kai wasa da takaici za ka mutu. Ka ci ka sha, ka ɗauki ɗawainiyar iyalanka, ka taimaki addininka, ka bauta ma Allah. Ka bauta ma Allah. Idan kuma ka ɗauka akwai wani solution a rayuwa bayan wannan, wallahi shaidan zai shigo. Ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin addininka, ka gina addininka, ka gina al'ummarka, ka bauta ma Ubangijinka. In Allah ya ma buɗe, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, amma kar ka yadda ka lakuto abin da ba naka ba. Kar ka yadda, kar ka yadda. Malam, ba fa ka ci kuɗin wani ba, akuyarka in ta ci kayan wani sai ka biya. Akuyarka in ta ci kayan wani sai ka biya, balle kai ka je ka ci. To ana nan malam, an sayi motoci da irin wannan kuɗin, an tura yara karatu da irin wannan kuɗin, an gina gidaje da irin wannan kuɗin, an yi abubuwan da za a yi da irin wannan kuɗin, kuma ana kwance. Ana kwance. Ran da annabi ya yi wani karatu makamancin wannan akan irin wannan hakkin, wani daga cikin sahabbai ya tashi ya ce, to aikin da aka ban ni ba dan yi ba, na mayar muku da aikin ku. Annabi ya ce, bari in sake gaya maka, idan muka baka aikin al'umma, idan allura ce ko abin da ya kasa allura ka riƙe, sai ka dawo da ita ranar alkiyama. Da annabi ya yi maganin cewa ya ko da aswaki ne, aswaki. Da annabi ya magana in aka ɗora ka akan kayan jama'a ka ci wani abu za ka dawo da shi, ce ko aswaki ne. Annabi ya ce ko aswaki ne ko allura. Wai kana hidimasta ka kwashi cok ɗin makaranta ka dawo da shi gida ka yi hidiman ka da shi, a da ka biya, da ka biya, da ka biya, da ka biya. To haka da ka samu waɗansu idan malamai ne ko jagorori ne a irin makarantun kwana da sauransu nan, abincin da ake kawowa don yaran ɗiba suke su kai gidansu ana ci. Yana faruwa ko bai faruwa? Allahu akbar. Wannan guban ka ba ma 'ya'yanka, wannan guban ka ba ma 'ya'yanka, kuma ka ce wai kana so ɗanka ya ji faɗa. Haka ne ai malam, abubuwan ga sunan illa man rahimallah. To amma dai in kowa ya ɓata kai ka gyara, kai ka gyara. In kowa ya ɓata kai ka gyara. To duk wannan malam, duk wannan wallahi take take shi ɗan abu ne zai saka maka, abu ne zai saka maka, ya shirya wannan, ya shirya wannan, ya shirya wannan, sai ka ga wata ranga shi kawai gari a ciki. To idan ba a ganka ba Allah zai bari ne? Ba zai bari ba malam. In ba a ganka ba Allah zai bari ne? Ba zai bari ba. Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci, yayi dan bar wani kuma ya cuci wani? Ba zai yiwu ba. Saboda kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Karka yadda irin waɗannan abubuwa su za su ma taron dangi kaga sun ɓata maka duk abin da kake tsammanin zai amfane ka. To wannan duka yana daga cikin hanyoyin shaidan, kowa da yadda yake bullo mishi, kowa da yadda yake bullo mishi, kowa da yadda yake bullo mishi. Malamai suka ce idan ya zo maka in kai mutumin kirki ne mai ibada, ya fahimci kai dai yanzu ba zai ja ka kaje yin zina ba, ba zai ja ka kaje ka tare hanya ko ka fasa kofan wani ka yi sata ba, ka yi kaza, ka yi kaza. To sai ya faro maka ta wajen ibada. Kana ɗan ƙiyamun laili in raka'a shida ne, sai ci ai ko biyu kai ma yayi, mutum nawa ne ba su yi? Haka ne, ya idu kuma alfaqar. Za ka yi taimako da 50,000, sai ci to ba 10,000 ma in ka bayar yayi. Ibadar kan kai yanzu ba zai kai ka wajen barna ba ne, a ibadar zai yi ta ƙoƙarin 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 lalata ta, ƙoƙarin lalata ta. Malam sai ka zo ka wayi gari wata rana watan ka biyar baka tashi kai sallan dare ba. To shi ai daɗi yake ji, ya san an ɗauko gangara. Jama'a mun fahimta? To haka yayi waɗannan maganganu. Bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani sai ya ja kunnen mu ya ce mu kiyaye shi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa.